Idan muka je Najeriya, shalkwatar tsaron ƙasar ta ce ana samun ƙaruwar matasan da ke ɗaukar makamai don shiga ayyukan asha sakamakon matsin rayuwar da 'yan ƙasar ke ciki. Rundunar ta ce baya ga wannan ƙarin, wata matsala da ke kawo mata cikas a ƙoƙarinta na matsalolin tsaron da ƙasar ke fama da su ita ce rashin isassun ki. Daraktan yaɗa labaran rundunar, Brigadier Janar Tukur Gusau ne ya tabbatar da hakan ga BBC a wani ɓangare na bikin cikar babban hafsan tsaron ƙasar Musa shekara guda akan karaga. Ya fara ne da yi wa Haruna Ibrahim Kakangi ƙarin haske akan irin nasarorin da suka samu a tsawon wannan shekara guda.
In ka tuna bara kusan war haka, hanyar nan tamu daga Abuja zuwa Kaduna kusan kullum ana ɗaukan mutane ba so ɗaya ba, ba so biyu ba a rana. Amma yau mutane suna bi hanyar nan suna walwala sosai yadda ya kamata. Sannan in ka je ta arewa maso gabas, yanayin da ake ciki bara waccan ba daidai yake da yanayin da muke ciki yanzu. An samu ci gaba sosai. Ko a nan a arewa maso yamma da ake ta magana akwai rashin tsaro, akwai waɗannan matsalolin, amma dai bisa ga yadda ba bisa ga yadda suke waccan shekarar da ta wuce ba.
Kamar waɗanne irin ƙalubale za a iya cewa an fuskanta a wannan lokaci?
To kaga akwai issue na tattalin arziki da kuma rashin aikin yi ya sa matasa sun je sun shiga abubuwan da bai kamata su shiga ba. Bai kamata a ce saboda tsananin rayuwa ko tsadar rayuwa ko mutum ya je ya shiga abun da bai kamata, abun da zai saɓa ma doka bai kamata ba. To muna ganin wannan yana cikin abubuwan da suka ƙara zafafa rashin tsaro a ƙasar nan da kuma arewacin Najeriya. Wani ƙalubale shine Najeriya ba mu ƙera makaman da muke aiki da su. Duk abubuwan da muke amfani da su sawo su ake yi. So akwai siyasa kala kala. Sannan kuma in ka dawo cikin gida, irin kuɗaɗen da ake ware ma hukumar tsaro, kusan za mu iya cewa wannan kuɗaɗen ba su wadatar ba. Amma gwamnati tana ƙoƙarinta, tana ƙoƙarinta sosai.
Wani zai iya cewa dalilin da ya sa ƙila aka samu tsaro a hanyar Abuja zuwa Kaduna ƙila saboda hanya ce da ta haɗa manyan birane biyu inda manyan mutane suke bi. Saboda har yanzu akwai wasu wurare a yankunan Zamfara da Kaduna wanda suke cikin fama da matsalar tsaro.
To ina manyan mutanen suke da hanyar ta kasa biyuwa? Ai akwai manyan mutanen. Bari na tabbatar maka a sakamakon jajircewa da mutanenmu suka yi.
So ana ganin cewa yanzu ana fama da matsalar tsaron nan, sai kaga an sace mutane, an yi ta bayani, ana waya, an karɓi kuɗin fansa. Mutane na ganin cewa ya kamata a ce dakarun tsaron Najeriya suna da ci gaban da za a iya nemo da ake waya da su.
Akwai hukumomi a ƙasar nan wanda aikinsu ne na su gano ko su yi tracking na irin maganan hulɗoɗin sadarwa na waɗannan mutanen, wanda su ma ne doka ta ba alhakin su waɗannan abubuwan.
To a cikin wannan shekara ɗaya ne jamhuriyar Nijar ta yi kirarin kama wasu daga cikin 'yan bindiga da suke kai hare-hare ma wasu al'umma a arewacin Najeriya. Shin wani hali ake ciki? Najeriya za ta karɓo su ne domin hukunta su ko me za a yi?
Ba dole ba ne hukumar Nijar ta turo mana su. Maybe za su ce su za su hukunta su. Saboda 'yan ta'adda ne sun shiga ƙasar wasu. Ana tattaunawa.